Ina son in yi kira ga al'ummar jihar Katsina, musamman duba da la'akari da cewa jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohi da suke arewa maso yamma da suke fama da ainihin matsalar tsaro. Ina son mutane su sani, matsalar tsaron nan ba matsala ba ce ba ta gwamnati ita kaɗai. Matsalar tsaron nan ba matsala ba ce ba ta mutanen da suke wannan yanki su kaɗai. Matsalar tsaron nan ba matsala ba ce ba ta jami'an tsaro. Matsalar tsaron nan matsala ce wadda ta shafi dukkan wani bil'adama da ke rayuwa a jihar Katsina. Ta shafe ni, ta shafe ka, ta shafe ku, ta shafe su. Saboda haka ba abu ba ne ba wanda al'umma za su yi amfani da wata dama su siyasantar da al'amarin tsaro. Al'amarin tsaro ya yi ƙarhin a siyasantar da shi. Sunana Honorable Sada Bujawa, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Radda. Abin da ke tafe da ni shine na zo ne don in magantu akan yadda mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Radda, ya jibanci al'amuran al'ummar jihar Katsina ta ɓangarori daban-daban waɗanda suka shafi dukkan wani nau'i na rayuwa na bil'adama da ke rayuwa a wannan jihar ta Katsina. Alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, mai girma gwamna Malam Dikko Radda ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin ganin ya kawo daidaiton al'amura, musamman a tsakanin ainihin shiyoyin mazaɓun sanatoci guda uku da ke gare mu a wannan jiha tamu ta Katsina, musamman in ka ɗauki duba da la'akari da ɓangaren ilimi mai zurfi ta hanyar gudunmuwa da ya ba da domin ganin cewa an samu daidaito a waɗannan shiyoyi da gare mu guda uku na shiyar mazaɓar sanata ta Daura da shiyar mazaɓar sanata ta Katsina da kuma shiyar mazaɓar sanata ta Funtuwa, wanda kamar yadda ka sani, dukkan waɗannan shiyoyi guda biyu, shiyar mazaɓar sanata ta Daura da kuma mazaɓar sanata ta Katsina, babu makarantar da bata da makarantar gaba da sakandare aƙalla guda biyu zuwa uku, tsakanin makarantar da take mallakin gwamnatin tarayya da kuma wadda take mallakin gwamnatin jiha. Amma mazaɓar ɗan majalisar, amin, mazaɓar sanata ta Funtuwa ba su da ko makaranta ɗaya, musamman wadda take mallakin gwamnatin tarayya. In ka ɗauki Katsina Central, akwai Federal University Dutsin-Ma, akwai University of, I mean, sorry, Umaru Musa Yar'adua University, akwai kuma Alƙalami University, duk da dai makaranta ce ta kuɗi. Sannan in ka dawo akwai Federal College of Education Katsina, akwai Hassan Usman Katsina Polytechnic, akwai Isa Kaita College of Education Dutsin-Ma. Sannan haka idan ka tafi Daura, akwai College of Legal Studies Daura, Yusuf Bala Usman College of Legal Studies Daura, akwai kuma Federal Polytechnic Daura, akwai kuma Federal University of Transportation Daura. So domin mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi adalci tsakanin waɗannan shiyoyi da ke akwai, wanda dukkansu al'umma ne na jihar Katsina, akwai makaranta wadda take mallakin gwamnatin tarayya ce aka kawo a jihar Katsina, wanda shi mai girma gwamnan jihar Katsina shine yake da dama, yake da hurumi ne ya ba da location, ainihin wurin da ya kamata a je a yi wannan makaranta. Ita ce Federal University of Health Technology, wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya zaɓi garin Funtuwa domin a je a aiwatar da wannan makaranta, na ganin cewa an yi ma al'ummomin ƙananan hukumi 11 da ke wannan yanki na mazaɓar sanata ta Funtuwa adalci, su ma dai domin su yi kafaɗa da kafaɗa da sauran ainihin shiyar Katsina da shiyar Daura wurin samar da ainihin 'ya'yayensu su mallaki kwalin digiri cikin sauƙi ba tare da sun tafi Zaria ba ko sun tafi Katsina ko sun tafi Sokoto ko sun tafi wata jiha. Wannan ne ya sanya bai tsaya jiran gwamnatin tarayya ba, domin idan aka tsaya jiran gwamnatin tarayya ba a san ranar da za a zo a fara wannan aiki ba. Mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɗauki makaranta wadda take ta secondary school ce wadda take a garin Funtuwa, ya damƙa ma wannan hukumar kula da ilimin jami'o'i, sannan kuma ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe domin a je a gyara makarantar nan, a yi dukkan abin da wannan makaranta take buƙata na ganin cewa an gyara ɗakunan kwanan ɗalibai, an gyara gidajen malamai, an gyara ofisoshin malamai, an gyara wuraren da za a riƙa ɗaukar darasi, an gyara ɗakunan ainihin karatu da sauran dukkan wani abu wanda makaranta take buƙata domin ta zama cikakkiyar makaranta. Mai girma gwamna bai tsaya a nan wurin ba, ya ƙara musu fili wanda yake ya kai darajar hekta 50. Gwamnatin jihar Katsina ta sayi wannan fili, ta biya, An biya masu gonakan da aka sayi wannan fili domin ganin cewa ainihin mazaɓar sanata ta shiyar Funtuwa ita ma dai ta mallaki wannan Federal University of Health Technology domin ta yi kafaɗa da kafaɗa da sauran shiyoyi. Wannan ba ƙaramin abu al'amari ba ne ba, wannan ba ƙaramin yunƙuri ba ne ba na ganin cewa ya kawo daidaito a tsakanin al'ummomin jihar Katsina, na ganin cewa babu wani yanki da zai ga cewa shi wannan yanki an bar shi a baya ta ɓangaren mallaka, musamman makaranta ta jami'a kuma ta gwamnatin tarayya, wanda na gaya maka cewa akwai Federal University Dutsin-Ma, akwai Federal University of Transportation a Daura. So su ma dai shiyar Funtuwa yanzu za su mallaki Federal University of Health Technology a wannan shiya ta Funtuwa. Kusan ina iya ce maka mai girma gwamnan jihar Katsina, kusan ina iya ce maka shi ne ya ɗauki nauyin gina wannan jami'a, domin abinda ya yi kawowa yanzu tsari ne wanda yanzu nan ana iya zuwa a ɗauki ɗalibai a ci gaba da karatu kuma ba tare da jiran gwamnatin tarayya ba ta zo ta aiwatar, domin al'ummomin al'ummomi ne na jihar Katsina. Al'ummomin nan suna da haƙƙi a cikin jihar Katsina su ma na su filin cewa 'ya'ya ne na jihar Katsina. Wannan ne ba mai girma gwamna ƙwarin gwiwa na a samu ya ga tabbatar da cewa an kawo daidaito tsakanin waɗannan al'ummomi ta wannan ɓangare. Ko shakka babu tattalin arzikin jihar Katsina ya samu tagomashi ƙwarai da gaske, ya samu bunƙasar gaske ƙwarai da gaske a lokacin mulkin mai girma gwamna Malam Dikko Radda, musamman duba da la'akari da ganin cewa kowa ya riga ya san jihar Katsina tana cikin jihohi a arewa maso yamma waɗanda suke fama da matsalar tsaro na ibtila'in 'yan bindiga, wato masu garkuwa da mutane. Amma duk da haka mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɗauki matakin ganin ya kawo ƙarshen matsalar tsaron nan, wanda al'ummar jihar Katsina da al'ummar Najeriya ganau ne ba jiyau ba na irin ƙoƙari da mai girma gwamnan jihar Katsina yake yi ba dare ba rana na ganin cewa an daƙile wannan matsala. Wannan shine ya ba al'ummar jihar Katsina dama na suka samu nutsuwa suke gudanar da harkokin kasuwancinsu, aka samu bunƙasa tattalin arziki ta ɓangarori daban-daban. Misali, mai girma gwamnan jihar Katsina ya kafa hukuma ta bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu mallakin jihar Katsina, wanda ita wannan hukuma kawo yanzu ta samar da basussuka ga kamfanoni na 'yan asalin jihar Katsina kusan sama da 500, wanda an ba su wannan basussuka ba tare da za su biya wannan bashi ba tare da ruwa ba, kuma an ba su isasshen lokaci na su je su gudanar da kasuwancinsu na su maido waɗannan kuɗaɗe ainihin a hankali a hankali har Allah ya sanya su kammala biya. Duka ba a nan wuririn aka tsaya ba. Duk a cikin wannan tsari na ganin cewa tattalin arzikin jihar Katsina ya samu tagomashi, ya bunƙasa, an haɓaka tattalin harkokin kasuwanci, an bunƙasa harkar noma a jihar Katsina. Misali, mai girma gwamnan jihar Katsina ya jawo al'ummar jihar Katsina kai tsaye kusa da gwamnati ta hanyar kafa hukumar nan ta ci gaban al'umma, wato CDP, Community Development Program, wadda ita wannan hukuma, hukuma ce wadda take bi suna zaƙulo al'ummomin da suke da nau'o'in sana'o'i kala daban-daban, domin idan za a ba da kayayyakin da suka jibanci sana'ar da kake, a tabbatar da cewa mai haƙƙi akan wannan abun shi aka ba. Bari in baka misali, a kwanan nan an raba kayayyakin noman rani da kuma na noman damina, wanda an ba da galmuna kusan masu amfani da injin kusan guda 4,000. An ba da ainihin water pumping machine mai amfani da hasken rana, wanda shi ma dai ya kai darajar 4,000. An ba da takin zamani, an ba da chemicals, an ba da magungunan feshi da dukkan wani abu wanda ya kamata a ce an bunƙasa harkar noman rani da noman damina. So babu inda aka ɗauki wannan kaya aka ba wani mutum wanda ba buƙatar waɗannan kaya ba yake. Duk mutumin da aka ba mutum ne wanda manomin rani ne, manomin damina ne, yana da shaidar tabbacin cewa yana cikin Wannan nau'in sana'a, wanda kuma in ka ɗauka za ka ga cewa kamar shi takin kyauta aka ba da shi, su kuma waɗancan kayayyakin kusan an rage kusan kashi 50% na yadda ake sai da waɗannan kayayyaki kasuwa. Sannan kuma idan ka dawo a ɗayan ɓangaren, za ka ga cewa an rage ma matasanmu ainihin an yi masu maganin rage zaman banza ta hanyar sama masu da jarurruka kyauta a dukkan faɗin jihar Katsina. An ba matasa dubbai tallafi domin su je su ma dai su dogara da kansu. An ɗauki ma'aikata 'ya'yan asalin jihar Katsina a ɓangaren koyarwa kusan sama da mutum 6,000 da wani abu. An ɗauki malaman asibiti, an ɗauki malaman gona, malaman daji. An zo an ƙirƙiri hukumar nan ta ainihin kare haɗurra ta jihar, mallakin jihar Katsina. An zo an ƙirƙiri hukumar Hisba. Duka waɗannan, sannan an ƙirƙiri hukumar kula da waƙafi da zakka. Duka waɗannan hukumomi an ƙirƙire su ne domin a rage zaman kashe wando ga al'ummar jihar Katsina, kuma mutanen da aka ɗauka aiki a waɗannan hukumomi al'umma ne 'yan jihar Katsina. Saboda haka a daidai wannan yanayi za ka ga cewa yanayin tattalin arzikin jihar Katsina ya bunƙasa, yanayin walwala ta al'ummar jihar Katsina da kasuwancin al'ummar jihar Katsina ya bunƙasa. To ko shakka babu, idan kai la'akari da waɗannan abubuwan, za ka ga cewa mai girma gwamnan jihar Katsina ya zage damtse ƙwarai da gaske wurin ganin cewa tattalin arzikin jihar Katsina ya bunƙasa. Bari in baka misali, zan baka misali da al'ummomin jihar Katsina waɗanda suke 'yan jihar Katsina ne, suna da kamfanoni waɗanda suke gudanar da kwangiloli a wannan jiha tamu ta Katsina. Suna da ƙungiya ta 'yan kwangila 'yan asalin jihar Katsina, wanda wannan ƙungiya tasu babu wani kamfani wanda yake yana da alaƙa da wannan ƙungiya wanda ba a halin yanzu baya da aiki a hannun shi ko kuma baya gudanar da aiki wanda ya shafi kwangila daga gwamnatin jihar Katsina, domin su ma dai su bunƙasa kamfanoninsu, masana'antunsu, na ganin cewa leburorin da su ɗauka su je su yi wannan aiki da dukkan wasu nau'in ma'aikata 'yan jihar Katsina ne. So kaga ko shakka babu tattalin arzikin jihar Katsina yana bunƙasa ta fannoni daban-daban, ta fannoni da dama. Idan ka ɗauki harkar kasuwanni, za ka ga cewa akwai wannan kasuwa ta Dubai Supermarket wadda ta daɗe tsawon lokaci mai tsawo an watsar da ita, amma in ka je yanzu za ka ga cewa ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Dikko Raɗa an ci gaba da aikin wannan kasuwa domin ba mu 'yan kasuwar jihar Katsina dama na su je su gudanar da kasuwancinsu a wannan wurare. Wannan hanyoyi ne daban-daban waɗanda idan zan ci gaba da lissafa maka ta yadda mai girma gwamna ya bunƙasa tattalin arzikin jihar Katsina, ina mai tabbatar maka da cewa za mu iya kwana mu wuni ba mu gama wannan abu ba. In ka ɗauki, an gyara hanyoyin da za a bi a je kasuwa, an gyara hanyoyin da za a bi a je gona. Kwana-kwanan nan mai girma gwamnan jihar Katsina ya kawo taraktoci waɗanda za a raba ma manoman jihar Katsina domin su je a ci gaba da ainihin gudanar da aiki a lokacin noman damina da kuma lokacin noman rani. A bugu da ƙari, mai girma gwamnan jihar Katsina duk a wannan ɓangare na ganin an haɓaka tattalin arzikin jihar Katsina, za ka ga cewa sakamakon hauhawar ainihin farashin man fetur, za ka ga cewa an samu hauhawar farashin sufuri a jihar Katsina. So mai girma gwamnan jihar Katsina ya yi amfani da wannan dama ya kawo ainihin mashina masu motoci masu kafa uku masu amfani da hasken rana don ganin cewa al'umma jihar Katsina sun samu raguwa ƙwarai da gaske ta fannin ainihin farashin sufuri a jihar Katsina. Kuma waɗanda za su yi amfani da waɗannan motoci 'ya'yan jihar Katsina ne za a ba waɗannan motoci domin su ma dai su je su nemi abin yi. So kaga akwai tagomashi ƙwarai da gaske a wannan ɓangare na haɓaka tattalin arziki a jihar Katsina a lokacin mulkin mai girma gwamna Malam Dikko Raɗa. Waɗannan kaɗan ne daga cikin tsare-tsare da na manufofi na haɓaka tattalin arziki na mai girma gwamnan jihar Katsina. Kuma duk abin da na gaya maka ba abin da za a yi ba ne ba nake gaya maka, a'a, ina gaya maka ne na abin da aka riga aka yi da wanda ake cikin yi. A gwamnatin mai girma gwamnan jihar Katsina ba magana a ce za a yi, sai dai a ce ana yi ko kuma a ce an riga an yi. Babu wata sakta wadda mai girma gwamna bai saka hannun shi ba dumu-dumu wurin ganin cewa an tafiyar da al'amuran wannan sakta cikin kwanciyar hankali da lumana domin amfanin al'ummar jihar Katsina.
Ina son in yi kira ga al'ummar jihar Katsina, musamman duba da la'akari da cewa jihar Katsina tana ɗaya daga cikin jihohi da suke arewa maso yamma da suke fama da ainihin matsalar tsaro. Ina son mutane su sani, matsalar tsaron nan ba matsala ba ce ba ta gwamnati ita kaɗai. Matsalar tsaron nan ba matsala ba ce ba ta mutanen da suke wannan yanki su kaɗai. Matsalar tsaron nan ba matsala ba ce ba ta jami'an tsaro. Matsalar tsaron nan matsala ce wadda ta shafi dukkan wani bil'adama da ke rayuwa a jihar Katsina. Ta shafe ni, ta shafe ka, ta shafe ku, ta shafe su. Saboda haka ba abu ba ne ba wanda al'umma za su yi amfani da wata dama su siyasantar da al'amarin tsaro. Al'amarin tsaro ya yi ƙarhin a siyasantar da shi. Duba da la'akari da ganin yadda mai girma gwamnan jihar Katsina ya tashi tsaye na ganin ya kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro ta fannin samar da kayayyakin aiki ga jami'an tsaro, ta fannin ɗaukar jami'an tsaro mallakin jihar Katsina, ta fannin inganta ayyukan 'yan bijilanti, 'yan sa kai waɗanda suke yi, ta fannin samar da magunguna kyauta ga dukkan wanda ya sami ainihin rauni sakamakon ibtila'in wannan 'yan bindiga, ta fannin ganin cewa an samar da dukkan wani nau'i na abin da jami'an tsaronmu ke buƙata domin a tafiyar da wannan harkar tsaro, ta fannin ganin cewa an samar da ayyukan yi ga mutanenmu domin su rage tunanin ganin ƙyashi ko kuma su rage tunanin shiga wancan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda. So ina kira ga al'ummar jihar Katsina, kada mu laɓe da siyasa mu riƙa ƙara ma 'yan ta'addan nan ƙwarin gwiwa ta hanyar bayyana al'amuransu da suke gudanarwa. Wannan abun da ake yi ana ƙara musu ƙwarin gwiwa na tsoratar da al'ummomin da ke yankin da wannan abubuwan ya shafa, na su tsorata don kada su fito su kare kansu. So kira na ga al'ummar jihar Katsina shine su ba da goyon baya ga wannan ƙuduri na daƙile wannan matsalar tsaro, domin har sai an zanna lafiya sannan kai da kake tunanin ka zo kai sharri ko ka faɗi abin da kake son ka hiɗi na ganin ka jawo hankalin al'umma jihar Katsina, ka yaudari al'ummar jihar Katsina ta ganin cewa sun zo sun goya maka baya a jam'iyyar kawar da kake yi, har sai an zanna lafiya ne sannan al'umma nan za su iya goya maka baya, har sai an zanna lafiya ne sannan za ka iya zuwa kai mulkin jihar Katsina. So kira na ga 'yan jihar Katsina, musamman jagororin jam'iyyun adawa daban-daban, su tsaya su dubi girman Allah, su tsaya su taimaki al'ummar jihar Katsina ta nuna musu abin da yake shine gaskiya al'amari. Ina son in jawo hankalin waɗannan jagororin adawa da cewa ni dai abin da na sani shine abin da ake ce ma adawa shine ba baƙin ciki ba ne ba adawa. Ita adawa shine ka ƙalubalanci abin da aka yi wanda ba daidai ba a cikin tsarin tafiyar da harkokin mulki. Idan kuma mai mulki ya yi daidai, shi ma dai kuma ka hito kuma ka yabe shi, na ka ƙara mashi ƙwarin gwiwa ya zage damtse domin ya ci gaba da gudanar da wannan abun. Waɗannan al'umma, idan ka san cewa abin da nake da niyyar yi ko kuma abin da bani ma iya yi, wane da ke saman mulkin nan yana yin shi, so abin da yake mafi a'ala gare ka shine ka goya ma wannan ƙudurori nashi baya. Ba dole ba ka nace sai ka zo ka mulki al'umma, ba dole ba ka nace sai ka zo ka hirgita al'umma. So al'umma jihar Katsina kawo yanzu sun fahimta, sun kuma gamsu da tsari da na manufofi na yadda mai girma gwamnan jihar Katsina yake tafiyar da harkokin shi, musamman a ɓangaren tsaro. So muna kira ga al'ummar jihar Katsina su ci gaba da addu'o'i na mai girma gwamnan jihar Katsina, Allah ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Allah ya ƙara mashi ƙwarin gwiwar rishin jin tsoron duk wani azzalumi wanda yake cuta ma al'ummar jihar Katsina na fili da na ɓoye. Allah ya ba shi ikon tunkarar shi domin ya ga ya murƙushe shi. Allah kuma ya tausaya ma mutanen da suke a yankin da wannan abubuwan suka shafa, domin su ma dai mutane ne kamar mu yadda muke rayuwa. Su ma dai Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya kawo musu ɗauki. Muna kira ga daga ƙarshe, ina son in miƙa ta'aziyya ga 'yan uwa mai girma gwamnan jihar Katsina da 'yan uwan shi bisa ga rasuwar mahaifiyar shi da Allah ya karɓi rayuwarta. Allah ya mata gafara, Allah ya ji ƙanta da rahama, Allah ya karɓi baƙuncinta cikin amincin shi, Allah ya ba ta ikon ansa dukkan tambayoyi cikin amincinsa. Kuma muna miƙa godiya ta musamman ga al'ummar jihar Katsina da suka yi fatan addu'a Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.